Duk tarin matsalolin da al'umma suke fuskanta a yau, addinai su suke jawo su kuma su suke kai su ga halaka. Da fatan za ku saurari bayanina da kyau. Mutane da dama an haife su ne a wani addinin wannan ko kuma wancan. Wasu ba su murna da addinin, ba su kuma yadda ba, ko ka samu suna damuwa da munanan halaye da ake da sunan addinin. Wasu mutanen suna da tsananin buƙata su bar addinin iyayensu kuma suna burin su yi hakan, amma ba su san suna da damar su zaɓen tsayawa ko su bari ba. Na rubuta littafi mai suna Ciwon Wai Akwai Abin Bauta saboda wayarwa mutane kai. Littafin ma tuni an shirya wani shiri a tasha na Channel 4 akan hatsarin da ke cikin addinai, tushen ayyukan shiɗan. Mun yi wani fim mai sunan Saɓanin Fahimta Wai Akwai Mahalicci, fim ne mai dogon zango. A fim ɗin an bayyana matsaloli da addinai suke kawa a duniya, kamar masifu na harin 9/11 da kuma na 7/7, wanda har yanzu bai bar zukatanmu ba. A arewacin Amerika da ƙasan Isra'il ya zama ana yawan samun ƙaruwa ta yanayin yadda mutane guda suke zama masu tsananin addini. Matukan sun yi zurfi a addinai, suna yin imani da abin da ba hujja, don kawai an ba su wasu dalilai. Kuma a wannan fim ɗin mun zurfafa wurin duba yanayin addinai, yadda suke mai da mutane kamar suna da cutan ƙwaƙwalwa wanda yake cutar da zuriyarsu masu tasowa. Ya kamata mu share tsoffin aƙidu da kuma imani na da. Ya kamata a dasashe ƙarfin addinai fiye ma da yadda muke niyya yanzu. Ni ina jin daɗin himman da muke yi. In aka samu wannan fim ɗin ya shiga zukatan mutane, to ina ga mutane za su yunƙura akan shin me yasa aka cusa musu abubuwa a cikin zukatansu na su yadda haka kawai. Kuma hakan ina ga zai sa mu jawo sannan kuma mu samu mu karɓo kima da daraja na al'ummar mutanen duniya. Dole a yi ta samun ƙarin yawan masu yin kisa a duk faɗin duniyan nan, wanda suke so su kashe ni da kai da kuma karan kansu, saboda an riga an yaudarar da zukatansu akan abin da suke gani shine tsari mafi girma. To ni na san siyasa na da muhimmanci, misali a Iraq da ƙasan Palestine, duk da akwai wayayyu a ƙasan Brantford. Amma yanzu mun tashi a tsaye domin ceto al'umma su samu hanyar ci gaba. Kar dai a yi sake a manta giwa a cikin ɗaki, wannan giwar da ake kiranta wato addini. To yanzu misali ɗan ƙunan bakin wake yana da imanin cewa in ya kisa saboda ubangijinsa za a sa shi a jerin masu samun ceto, wato in aka je sama. To wannan matsalan ba kawai a addinin Islam ake samu ba. To a wannan shirin zan fito muku ƙararra fili abubuwa masu hatsari da suke kama addinin Judaism da kuma addinin Kiristanci. Wato addini wani tsari ne na hana tunani da ake kira imani. Ni malamin kimiyya ne, kuma tuni na riga na sani akwai abubuwan da suke cin karo a tsakanin kimiyya da kuma addinai. Ba a da wani dalili mai ƙarfi da za a baka da za a tabbatar maka wai akwai Ubangiji, kuma a tunanina akan cewa akwai wani wai mahalicci. Wannan ƙarnin na 25 ya kamata ya zama ƙarni ne na tunani, amma duk da haka mutane suna nan suna ci gaba da yin imani da addinai. Nuna tsanani a addinai shi ya kawo mummunan rikice-rikice a duniya da tashin hankalin da ba za a taɓa ƙarewa ba. Mu muna son wanda ba musulmai ba su fita daga ƙasan Annabi Muhammadu, muna son kafirai su fita. To su ma 'yan Amerika suna da masu tsanani nasu a addinai. To abun hange nan gaba shine muna ganin ƙasan Europe gaba ɗaya za ta juye zuwa Islam. To a ƙasan Britain, duk da muna lulluɓe a ƙarƙashin inuwan ta'addanci, gwamnatin ƙasan tana so ta katse muna 'yancin da muke da shi na yin karan tsaye ma addinai. Dangane da ilimin kimiyya an gaya mana, kar mu yadda mu amince da abubuwan da ba su da hujja. To me zai sa kimiyya ta miƙa wuya haka kawai mu wasu abu wai addinai? To lokaci ya zo ga masu tunani su ce hakan ya isa, kar a ƙara. Yin imani da addinai na hana ka kai tunani na karan kanka, yana yaudararwa kuma yana da hatsari sosai. To mu dai sai mu ce Allah muna godiya da ka bar zuciyarmu a imani da addinin Musulunci, wanda shine kawai addini a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. To ga ci gaba da fahimta da kuma bayanin wannan shahararren malamin kimiyya wato Richard Dawkins. To ai ka ji waƙen ya yi daɗi a nitse tamkar ba wani matsala. To amma ka sani wannan shine mafarin takawa gurin santsin da zaka zame, wanda yake jan hankalin matasa su je suna kai hare-hare a guraren ibadan wasu. Idan kana so ka ji tsarin yaudara na shiɗan da kuma imani, a kunna wuta a kendil, a jera layi, a zuba waƙe.
Wasu waƙen ma ba a san kalmomin da ake faɗi ba. To ba wanda ya kai wanda suke mabiya addinin Catholic. Wani shugaba a can kudanci na France ya yi mana furuci na imani akan cewa samsam kar mu yadda mu yi tunani, kar kuma mu yi kokonto, kar mu ce kuma za mu tabbatar. Ya ce in dai har za mu iya riƙe imaninmu ba tare da neman wani hujja ba, to abin da zai kasance na zahiri za mu kasance cikin masu cin nasara. To mu haɗu a kashi na biyu domin jin ƙarashin fahimtar wannan malamin kimiyya mai suna Richard Dawkins dangane da sauran addinai da kuma binciken da yake kan yi a kansu a tashar ku Kundin Nazari, haske maganin duhu.